Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala habibi Muhammadin Rasulillah wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai suna Mai Ɓareta TV. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa mu a wannan lokaci mai albarka don ci gaba da wayar ma da al'umman musulmi kai akan abin da ya shafi aƙida, akan abin da ya shafi tauhidi, akan abin da ya shafi musulunci. ‘Yan uwa, Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana, la'amla'anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in. Allah ya ce wallahi zai cika jahannama da mutane da aljannu gabaki ɗaya. Waɗansu Allah ya halicce su ne ba za su yi imani ba, kuma Allah zai cika wuta da su. Waɗansu kuma Allah ya halicce su za su yi imani, Allah zai cika aljanna da su. To Allah ya sa muna ɗaya daga cikin waɗanda za a cika aljanna da mu. To a wannan zamani akwai masu farautan imani, masu da'awan su ne musulmai, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta mana su, suna ganin duk wanda ba su ba, to wannan ba musulmi ba ne ko ba mutumin kirki ba ne. Har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta mana su, ya ce mana wayannan mutanen yaquluna min qawli khairil bariya. Zaka ji kullum maganan su magana ne na annabi, qala Allahu qala rasulu. Annabi ya ce yamruquna min addini, wayannan mutane suna fita daga addini, kama yamruqu sahmu min ar-ramiya, kamar yadda kibiya take fita daga cikin bakanta. Law adraktuhum, annabi ya ce da zan riske su, laqataltuhum, da na kashe su, qatla adin wa samudin, kamar yadda aka kashe adawa da samudawa. To manzo Allah ya siffanta mana siffofin irin waɗannan mutane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abgadul ibadi ila Allah man kana saubahu khairan min amalihi. Bayin da Allah baya so su ne zaka ga kayan su yafi aikin su alkhairi. An takuna siyabuhu siyabal anbiya, kayan su zaka gan shi kyal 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 kaman kayan annabawa. Wa amaluhu amalul jabbarin, amma aikin su na mutanen banza ne. Sannan Allah ya gaya mana siffan su har ila yau, ya ce wa iza ra'aitahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma' li qawlihim ka'annahum kushubun musannada. Wa iza ra'aitahum, idan ka gansu, tu'jibuka ajsamuhum, jikinsu zai burge ka ya rinka baka sha'awa. Kana ganin su kamar su ne musulmai na ƙwarai, sun iya kwalliya, sun iya shiga irin na musulunci. Amma wa in yaqulu tasma, daga sun buɗe baki suna magana, ka saurari maganansu, ka annahum kushubun musannada, ka ce wata azara ne da aka rataye. Maganan ba daɗi, zaka ji maganan su kullum shine wane kafiri ne, wane ba mumini ba ne, wane ba waliyi ba ne, wane ba ɗan aljanna ba ne. To Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu siffofinsu a cikin Ƙur'ani. Ya ce innal munafiqina, su ne munafikan musulunci, yukadi'una Allah, suna yaudaran Allah, wa huwa kadi'uhum, Allah ya fi su iya yaudara. Wa iza qamu ila salati, ka lura da su da kyau, idan sun tashi za su tafi sallah, qamu kusala, suna tafiya ne da ainihin lalaci. Ba sa zuwa masallaci kamar yadda iyayenmu da malamanmu suke zuwa su zauna har su jira sai liman ya zo. A'a, sai an tada kabbara za ga sun yi alwala suna rige-rige. Allah ya ce wannan tafiyan da suke yi ma yura'unan nasa, suna nuna wa mutane wai su masu sallah ne. Sai Allah ya ce wala yazkuruna Allah, ba sa ambatan Allah illa qalila, sai dan kaɗan. To wayannan mutanen a cikin mu sun sa riga na musulunci, har ma suna ganin sun fi kowa zama musulmai na ƙwarai, amma wallahi aqidar su gurɓatacciya ce, domin asalin tauhidin su an gina tauhidin su a bisa bautan gunki ne. Domin almajirai ne na Ibn Taymiyyah. Har kullum muna gaya muku Ibn Taymiyyah, mu ba wai muna zagi Ibn Taymiyyah ba ne. Karatu ne, bincike ne, kai ma in kai karatu zaka gani. Duk yadda ake danganta waɗansu abubuwa ga Shehu Ahmad Tijani, mu mun fito mun barantar da kanmu Shehu Tijjani waɗannan abubuwan ƙarya ake mai. Domin malamanmu sun yi bayani akan cewa akwai ƙaryace-ƙaryace da aka ma Shehu Tijjani. Amma yanzu almajiran Ibn Taymiyyah ba su da wani iko da wani hujja da suka isa su iya tsaraitar da Ibn Taymiyyah daga irin kurakuran da ya yi, daga irin maganganu na kafirci da ya yi da shi da ɗalibansa. To ‘yan uwa, yau za mu ci gaba da karatu a cikin wannan littafi na Wahabiyawa mai suna Isbatul Haddi Lillah.
Wa bi annahu qa'idun wa jalisun ala arshihi. A wannan littafi ne Wahabiyawa suka tabbatar da Allah yana zaune ne akan al'arshi. Wannan kadiyar dai da muke ta tattaunawa akan ta, mu ahli sunna, sufiya, Tijjaniya, Ahmadiyya, mun yadda Allah ya daidaito akan al'arshi, amma shi ya bar ma kansa irin daidaituwan. To amma yanzu su Wahabiyawa, Salafiyawa, Taimiyawa, gashi a cikin wannan littafi su tabbatar da Allah yana zaune ne akan al'arshi. To wanda ya siffanta ma Allah zama, kaga ya siffanta ma Allah jiki kenan. In mun ce musu mujassimai ne su masu yi ma Allah jiki, sai su rinka ƙaryatawa, su ce a kawo musu wuraren. To mu ba ƙage muka iya ba, abin da muka iya bincike muka iya na karatu, ko mu kawo muku hujja. Saboda haka yanzu zan karanta mana a cikin wannan littafi inda wa'innan Wahabiyawa suka tabbatar da cewa Allah yana zaune ne akan al'arshi. Kuma ita wannan kalman ka jingina ta ga Allah, ka ce Allah yana zaune akan al'arshi, to wannan kalma ce ta kafirci, domin ka danganta ma Allah jiki. Eh, Allah summastawa alal arshi, Allah ya ce sannan ya daidaitu a al'arshi. Kuma istiwa, al-istiwa, Imamu Malik yana cewa al-istiwa'u ma'alumun. Idan an ce al-istiwa'u, daidaituwa, wannan abu ne sananne. An gane ko? Wal kaifa majhulun. Ta yaya Allah ya daidaitu abu ne wanda ba a san shi ba. Wasu'alu anhu biɗa. Ka tambaya ta yaya Allah ya daidaitu har ka ce ga ma'anar shi, ga yadda yake, biɗa ne. To a shi malamin da wannan littafi da sti ɗaya daga cikin abokanan Ibn Taymiyyah, ɗaliban Ibn Taymiyyah, ashe cikakken ɗan biɗa ne, tunda shi har ya iya gano cewa istiwa'un nan abin da ake nufi zama ake nufi. To saboda haka ya ku Wahabiyawa, muna ba ku shawara ku rinka karatu ne, littattafan naku ma ba kwa karantawa. Mu kuma ba muna fitowa da shi bane don mu tozarta ku ko don mu wulaƙanta ku. A'a, al'umman da ake halakarwa, al'umma da ake halakarwa, daga haka ne ake ɗauko irin waɗannan fatawoyi gurɓatattu a sa mana su a cikin addininmu. Ake samun ƙungiyoyi na ta'addanci waɗanda abin da aka karantar da su haka za su ɗauka su bi, ba tare da sun bi malamai na asali, ba tare da sun bi malamai waɗanda suka san me suke yi ba. To saboda haka irin wannan ƙaryayyaki ba za mu bari a yi ta yaɗa shi a duniya har a dasa ma 'ya'yanmu da jikokinmu aƙidar cewa Allah jiki ne ko kuma Allah yana zaune akan al'arshi ne. Ta'ala Allahu an zalika, Allah ya girmama gabarin haka. Saboda haka yanzu za mu karanta muku a cikin wannan littafi mai suna Isbatul Haddi Lillah na Abu Muhammad Mahmud bin Abil Qasim Addasti, wanda wannan yayi wafati bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 665. Tsakanin shi da Ibn Taymiyyah babu ainihin nisa, kuma tsara ne na Ibn Taymiyyah. Kuma daga cikin malaman da suka tabbatar da Allah jiki ne, Allah yana zaune a al'arshi, to wannan malami ya kawo a cikin littafin nan. Saboda haka ya za mu karanta muku wurare da dama a cikin wannan littafi inda suka tabbatar da Allah yana zaune akan al'arshi ne. Duk da mun yi magana sai wa'innan jahilan ɗaliban su Alkanawi, su Ahmad Zinatul Fata, su Baffa Hotoro, su Malam Turayim na Kano, su ga su nan dai irin wa'innan ƙananan Wahabiyawa, su Abu Sulaiman, duk sai ka ji suna cewa wai a ina ne malaman su suka faɗa. To ga littafi, ku je ku duba za ku gani. Malam ya kawo, ya ce ma'anan Ar-Rahmanu alal arshi stawa, ƙala jalisun, Allah yana zaune ne. Subhanallah, subhanallah, ce Allah yana zaune. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Idan ka duba cikin littafin a shafi na 73 daidai, za ka ji inda ya ƙara kawowa Ar-Rahmanu alal arshi stawa, sai ya ce jalisun, Allah yana zaune ne, Allah yana zaune. Idan ka duba har ila a cikin littafin ya kawo a ruwaya daga Muhammad bin Ka'ab, ya ce haddasa Umar bin Abdulaziz rahimahumullah idza faraga Allahu min ahli janna wan nar wa aqbala fi zulalin min al-gamami wal mala'ika ila an qala hatta yastawi. Ma'anan sai ce ma'anan hatta yastawi ai ar-rabbu azza wa jalla fi majlisihi, har Allah ya daidaitu a wurin zamansa. Kaga ya danganta ma Allah da zama, subhanallah. To gashi ya ku Wahabiyawa inda kuke cewa Allah yana zaune ne. Wa fi lafzin, a wani lafazi ya ce hatta yantahiya ila majlisihi, har Allah tabaraka wa ta'ala ya isa zuwa mazauninsa. To ka ce Allah yana da mazauni, wannan ba aƙidan musulunci bane, ba aƙidan musulmai bane, aƙida ce ta Aƙida ce ta ainihin Yahudawa. Sannan idan ka tafi shafi na 700 da shafi na 74 daidai, za ka ji inda ya koro bayanai a ƙarƙashin maganan ya danganta ta da Mujahid, ya ce ƙarƙashin faɗan Allah asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, ya Rasulallah, Ubangiji ya kusata ya tashe ka zuwa wani maƙami da ake kira shi maqamin mahmuda. Sai ya ce wai ƙala, sai ya ce yujlisuhu ma'ahu, Allah zai zaunar da manzon Allah tare da shi alal arshi, akan al'arshi. Subhanallah, Allah zai zaunar da manzon Allah tare da shi akan al'arshi. Zama fa, kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kaziba. Wannan magana ta yi girma daga bakin su, wallahi ba komai suke faɗa ba sai ƙarya. Allah ya daidaitu, amma Allah baya zaune a al'arshi kamar yadda suke siffanta mai. Allah ya wuce haka. Wa fi lafzin, sai ya ce a cikin wani lafazi, yuq'iduhu ma'ahu, Allah zai zaunar da manzon Allah tare da shi akan al'arshi. Wannan al'arshin nan ne wanda Ustaz Abul Fatih As-Sani yake ta karanto mana diman da'iman. Wasu daga cikinsu suna musu, suna ganin kamar ko ƙirƙiran ƙarya yake yi ko ba gaskiya yake faɗa ba. Wallahi abin da yake faɗa duka yana cikin littattafan Wahabiyawa, kuma wannan ba aƙida ba ce ta musulunci. Idan ka gangara, Malam ya ce isbatu ahli sunna li hadha asari, lalle ahli sunna sun tabbatar da wannan magana cewa Allah a zaune yake. Sai ya kawo maganan Kharija bin Mus'ab, sai ya ce shi ma hal yakunu al-istiwa'u illa bi julus. Ayin an ce istiwa'u ba komai ake nufi ba sai dai kawai zama. Allah yana zaune. Subhanallah, Allah yana zaune. Ku duba irin wannan gurɓatacciyar aƙida ta Wahabiyawa. Ya ƙara gangarowa a ƙasan littafin shafi na 705, ya yi siyaƙin magana Abdullahi bin Umar, magana Abdullahi daga hadisin Umar, Allah ƙara masa yadda, ya ce iza jalasa rabbu azza wa jalla alal kursi, idan Ubangiji ya zauna akan alkursi. To yanzu abin da zai tabbatar mana da ƙaryarku da kuma cewa ba ku fahimci addini ba, ya ku Wahabiyawa, shi Usaimin ya kawo a cikin Sharhu Aqidatul Wasitiyya na Ibn Taymiyyah, ya ce al-kursiyu mawdi'u qadamayyi Allah subhanahu wata'ala, wuri ne da Allah yake aje kafafuwansa guda biyu. To nan kuma gashi a nan kun kawo iza jalasa rabbu azza wa jalla alal kursi, idan Allah ya zauna akan kursi. To yanzu wanne ne gaskiya? Zama yake yi ko ɗaura kafarsa? Anan ma za ku tabbatar da wannan gurɓatacciya aƙidar taku shirme ce. Shi Usaimin ya kawo cewa kursiyu ba wuri ba ne inda Allah ke zama, wasi'a kursiyuhu samawati wal ard, ba wuri ba ne inda Allah ke zama, wuri ne da Allah ke sanya digadigansa. Subhanallah. Amma gashi Imam Dasti shi kuma a nan ya kawo iza jalasa rabbu alal kursi, idan Allah ya zauna akan alkursi. Da saboda haka ƴan uwa masu kallon baku da wannan tanakudi, wannan tanakudin, ku fahimci irin tufka da warwara irin na Wahabiyawa a cikin littattafansu na aƙida. Wallahi babu abin da suke koyarwa illa suna siffanta Allah da gunki, suna siffanta Allah da jiki. Sannan malam ya ƙara kawowa ya ce wa qawluhu ta'ala ar-rahmanu alal arshi stawa, faɗan Allah cewa Allah mai rahama ya daidaita akan al'arshi, ya ce ai ƙa'ada, Allah ya zauna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ya zauna. Sannan ya ƙara tahowa ƙasa, ya ce ƙara fi, ya ƙara cewa ma'anar qayyum da aka zo ana magana akan Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, ma'anar al-qayyum sai ya ce li'anna al-qayyuma, in an ce al-qayyumu yaf'alu ma yasha, shi ke aikata abin da ya ga dama. Allah kenan shi ke aikata abin da ya ga dama. Wa ya taharraku, Allah na motsi. Inna lillahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan aƙida wace irin aƙida ce wannan? Wa ya taharraku, Allah na motsi iza sha, in ya ga dama. Wa ya habidu, ma'ana yana kan al'arshin Allah yana motsi in ya ga dama. Wa ya habidu, yana sakkowa. Wa yartafi'u, yana hawa iza sha'a, in ya ga dama. Wa ya qabidu, Allah yana damƙewa. Wa yabsidu, Allah yana buɗewa. Wa yaqumu, Allah na miƙewa. Wa yajlisu, Allah yana zama iza sha, idan ya ga dama. Idan Allah ka ji wannan gurɓataccen aƙida, Allah zai miƙe akan al'arshi sannan kuma Allah zai zauna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Idan ka gangaro shafi na 76 daidai, zaka ji inda ya ƙara kawowa Ya ce ma'anan istawa ai qa'ada, Allah ya zauna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan idan ka wuce can ƙasa za ka ji ya ƙara kawo iza jalasa rabbu azza wa jalla alal kursi, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya zauna akan kursi. To ai shine tambayar da ni nake muku, ya ku Wahabiyawa. Kun ce al-kursiyu mawdi'u qadamayyillah, shi kursiyu wuri ne na ainihin inda Allah tabaraka wa ta'ala yake zaune. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To sai malam ya kawo maganin Ibn Taymiyyah, ya ce wa iza kana qu'udul mayyiti fi qabrihi laysa huwa mislu qu'udul badani, kama ja'at bihi al-atharu an an-nabi sallallahu alaihi wasallam, al-qu'udu wal julusu fi haqqi Allah tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce abin da ake nufi da haka shine, shi ma Ibn Taymiyyah ya tabbatar, ya ce al-qu'ud zama, ana nufin Allah yana zaune akan al'arshi. To wannan aƙida taku, ya ku Wahabiyawa, lallai lallai ita ce mu sufaye ahlus sunna muke ja da ita, ita ce muke inkari cewa Allah ba a danganta mai jiki, Allah kuma baya zama irin zaman da mu muke yi. To amma ku gashi kwata-kwata kullum in an yi magana ku rinka magana 'yan haƙiƙa, 'yan haƙiƙa. Wallahi in ana magana 'yan haƙiƙa, babu wasu 'yan haƙiƙa da suka wuce ku. In ana magana 'yan haƙiƙa, babu wasu 'yan haƙiƙa da suka wuce ku. Domin menene? Domin maganganunku gabaki ɗaya sun saɓa ma addinin Musulunci, maganganu ne ba na Musulunci ba. To saboda haka nan lallai ilalla gashi nan dai muna ta fitar da abubuwa akan abin da ya shafi wannan gurɓataccen aƙidar taku, sai ku zo ya ku Wahabiyawa ku kare idan har kuna da abin karewa. Wannan karatu kenan kashi na biyu da na gabatar a cikin wannan littafi mai suna Isbatul Haddi Lillah wa bi annahu qa'idun wa jalisun ala arshihi, tabbatar ma da Allah iyaka. To ku duba ku gani, ko ilimin Allah bai da iyaka, ballantana shi Allah. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Babu wanda ya isa ya iya kiyayewa ga ilimin Allah sai dai abin da Allah ya so. To amma su Wahabiyawa har sukan iya yi ma Allah iyaka, su ce Allah yana wuri kaza. Da saboda haka wannan kalma ta yi girma a bakin ku, Allah ya shirye ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.